Ikon Allah, wasu shugabannin ba dukiya ke gabansu ba, ci gaban ƙasa kawai yake gabansu. Yanzu yanzu muke samun labarin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da kyautar shanu da raƙuma wanda wannan tawaga ta Fulani ta kawo mushi hafa da shi da sunan kyauta wadda suka bashi. Ya miƙa wannan kyauta a gwamnatin ƙasar Nijar, inda ya ce a sa wannan dukiya cikin baitulmanin ƙasar Nijar. Wannan kyauta dai kyauta ce ta ɗumbin miliyoyin kuɗaɗe, inda wata tawaga ta Fulani ta kawo ziyarar fada shugaban ƙasa, inda ta ce ta miƙa wannan kyauta zuwa ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani bisa irin jajircewar da ya yi na tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar da inganta al'adu. Sun kawo ziyarar ne sun gana da shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, inda suka zo kangon da suka ajiye wannan kyauta ta ɗumbin shanu da raƙuma, inda suka nuna ma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. A kwanan nan bidiyon ya yi yawo sosai inda aka miƙa wa shugaban ƙasa wannan dukiya. Bayan kwana ɗaya kenan aka ga wani kafar gidan radiyo mai suna Wadata Rediyo wanda yake a babban birnin Niamey ya rawaito cewa shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya miƙa wannan dukiya a hannun wannan ƙungiya mai amsar tallafi ta ƙasar Nijar mai suna FPPC. Wannan dukiya dai dukiya ce ta miliyoyin kuɗaɗe shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sadaukar da ita zuwa ƙasar Nijar. A yanzu haka dai al'ummar ƙasar Nijar suna ƙara tabbacin da cewa lallai shugaban ƙasar Nijar ba wata dukiya take gaban shi ba, shi dai kawai yana fatan ya ga ta ya za a yi ƙasar Nijar ta samu sauyi, ta ya za a yi ƙasar Nijar ta samu ci gaba, ƙasar Nijar ta ɗago ita ma a santa a dukkanin faɗin duniya, a riƙa magana ta wajen tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Yanzu dai wannan abun shine ake magana a duk faɗin ƙasar Nijar. A shekaran jiya kuma bayan wannan kyauta da aka ba shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, akwai wani matashi wanda yake kiran kanshi washi ɗan gwagwarmaya mai suna Ɗan Gaske, wanda yake a ƙasar Faransa a zaune, inda yake ƙalubalantar shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da cewa wannan kyauta da aka bashi kyauta ce ta toshiyar baki, har ya kira abin da cewa kamar cin hanci ne aka ba shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. A matsayin shi na ɗan gwagwarmaya, ko ya mance wane ne shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani? Wannan da ake ce ma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani shine wanda ya gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar. Ƙasar Faransa ta tattara maƙudan kuɗaɗe, inda ta ce ta aje maƙudan miliyoyin kuɗaɗe ya dawo da gwamnatin da ya ma juyin mulki, daga nan kuma a bashi wa'annan kuɗaɗen. Ya ce sam ba zai yarda da wannan lamarin ba, shi ci gaban ƙasar Nijar yake fata. Bayan haka nan kuma suka ce in ba zai dawo da wannan gwamnatin da yamma juyin mulki ba, ya yarda ƙasar Faransa ta tahi tare da mulkin shi, ma'ana duk abin da za a yi a cikin ƙasa tare da hannun ƙasar Faransa za a bashi wa'annan kuɗaɗen. Ya ce a'a, shi ƙasar Nijar ce kawai a gaban shi. Bayan haka nan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi wani jawabi a kwanakin baya, inda yake cewa shekarar shi 10 a cikin mulkin tarayya, in akwai wani ministar wanda ya taɓa zuwa ya ce yana neman wata buƙata a mashi, ko kuma ya kawo wani mutum daga cikin 'yan uwan shi ya ce a mashi matsayi, a fito a tona mashi asiri. Ku a ganin ku, inda wannan shugaban ƙasa ya ci wa'annan dukiyoyi kamar yadda wasu suke tunani, 'yan tarayya za su iya fitowa su ƙyale shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ba su fito suka tona mishi asiri ba? Duba da cewa akwai waɗanda 'yan kafar yaɗa labarai da dama a kowane lokaci suna so su ga kuskuren shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani su zo su bayyana shi a idon duniya, amma har yau ba su samu wani kuskure da za su zo su bayyana ma al'umma shi ba a idon duniya. Amma duk da wannan hali da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake ciki, har za a iya samun wani wai shi mai taken mai kiran kanshi ɗan kishin ƙasa yana son ƙasar Nijar zai iya cewa wannan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wannan kyauta da aka bashi wai kamar tana matsayin cin hanci ne, ko an bashi toshiyar baki don ya ga wani abu ya yi shiru. Zan dai saka muku cikakken bidiyon na wannan matashin domin ku ji, ku za ku yanke hukunci da kanku, kuma ku gaya mana hukuncin da kuka yanke a cikin komantar. Shin ya kuke ganin maganganun wannan mutumin da ya yi? A yanzu dai ko da wannan maganganun da wannan mutumin ya yi, gashi dai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya tabbatar da cewa shi ba dukiya ke gaban shi ba, tunda ya kawo wannan dukkanin shanun ya miƙa su ga gwamnatin ƙasar Nijar, za a sa wannan dukiya cikin baitulmanin ƙasar Nijar. Ku saurari cikakken wannan bidiyon, kuma kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku gaya mana ra'ayinku a komantar bayan kun ida sauraron wannan bidiyon ta wannan bawan Allah mai suna Ɗan Gaske dangane da maganar da ya yi akan shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. A sha saurare lafiya.
Ni tsokaci na bisa ke ga waɗanga mutanen ko kuma wagga kyautar da aka ba shugaban ƙasar Nijar.
Ina da tsokaci bisa kai ga wannan kyautar. Me yasa na ce muku haka? Kowa ya gani dai a ƙasar Nijar lokacin da aka yi juyin mulki, an hidda gidauniya wadda ake ce ma Fonds de la Solidarité, wadda wannan gidauniya da aka buɗa, wadda duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda shike so ya kawo gudunmuwar shi wurin a ga an sai ma sojawa kayan yaƙi na yaƙaƙƙen ta'adda ko kuma na wasu abubuwa daban-daban waɗanda ba a da cikin ƙasa, suna kaiwa wannan taimakon. To yanzu sai ga shi rana tsaka waɗanga ƙungiya ko kuma waɗanga sarakuna na Fulani sun ɗauko dukiya sun ce sun kawo ma shugaban ƙasar Nijar. Ni a nawa fahimta, abin da zan iya cewa sai in ga kamar cin hanci ne aka ba shugaban ƙasa ko kuma an ba shi taushiyar baki ne. Miye dalilin da yasa na ce an ba shugaban ƙasa taushiyar baki? Yau inda dan ƙasar Nijar aka ba wannan taimako ko kuma an ba da wannan taimakon dan ƙasar Nijar gaba ɗai, za a kai shi ne ga gidauniyar ƙasa, wanda wannan gidauniyar ta ƙasa kuma an buɗa ta ne dan a ciyar da ƙasar Nijar gaba. Wannan gidauniyar ƙasa kuma an buɗa ta ne dan duk wani ɗan Nijar wanda shike so ya taimaka ma jami'an tsaro masu yaƙi da ta'addanci, jami'an tsaro wanda ke so su tsayar da ƙasar Nijar, jami'an tsaro wanda ba su da kayan yaƙi kama kan motoci da bindigogi, ana ɗauka waɗannan kuɗaɗen a sai ma jami'an tsaronmu waɗannan kayan aikin da suke da buƙata. Ko kuma ba wai zancen kayan aiki kaɗai ba. Mun gani ai wannan Fonds de la Solidarité kin ya ƙunshi gidauniya ta mata waɗanda ke mace-mace a cikin asibiti, ana taimaka musu. To yanzu rana tsaka sai waɗanga su kuma sarakuna suka keɓe, suka ɗauko saniya wajen 100 suka ce sun kama shugaban ƙasa ita. Yau misali mun ga 'yan Nijar da yawa suna kiraye-kiraye, suna cewa takan iya yiwa dukiya wadda ake swace ma al'umma talakawa, takan iya yiwa ita ce aka ɗauko aka ba shugaban ƙasa don a taushe mai baki. In ma ya ga ana swata al'umma, arzikin al'umma, bai da ƙarfin da zai iya hitowa ya magana, saboda ni, saboda za a ce kai ma ka ci. Za a ce kai ma ka ci, abin da ni sato ni baka, kenan kai ma ka yi amfani da shi, baka damar da za ka kama ni ka ce in maido abin al'umma. Yau mu ƴan jihar Tilaberi da ƴan jihar Tawa suna kuka da swata al'umma da ake yi musu, sata dabbobi da ake musu, musamman shanu da raguna da raƙumma. Suna kuka da ana swace musu arziki. Yau waɗanga sarakuna, in gaskiya suke yi, in kuma zaman lafiya suke so a ƙasar Nijar, miye addaidai su yi? Ai ana zargin cewa ɗiyansu su ne ke ta'addanci a ƙasar Nijar, ko kuma ɗiyansu suke sa hannu cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa na tashe-tashen hankula a ƙasar Nijar. Taimakon da muke so guda ne a Nijar mu yanzu. Ya ne za ku yi ku jama waɗannan yaran da ke ta'addanci a Nijar kunnai su bari su aje makami a zauna lafiya? Mu duk wani taimako da za ka yi ma al'ummar Nijar a yanzu, in ba na zaman lafiya ba ne, ba mu son shi. Kowane irin taimako ne za ka yi, in ba taimakon zaman lafiya ba ne, ba mu son shi. Bale a ce an ɗauko saniya 100 sukutum an ba shugaban ƙasa shi kaɗai. Kenan taimakon ba an yi shi ba ne dan ƙasar Nijar, tunda in an yi shi ne dan ƙasar Nijar, gidauniya ta ƙasa za a je a ce waɗannan shanu an sa cikin gidauniya ta ƙasa a sai ma sojawanmu gwaraza kayan aiki su zo su yaƙi 'yan ta'adda. Amma ba a yi haka ba. Yau duk wani mai hankali ƙyan Nijar, duk wani wanda ke so ya ka ƙarshen ta'addanci, zai ba da dukiyar shi saboda wannan dukiyar ta shiga cikin gidauniya ta ceton ƙasa. To sai gashi yanzu an zo an ba shugaban ƙasa waɗannan abin. Mu sai mu ce cin hanci ne aka ba shugaban ƙasa. Cin hanci wanda ake gudun kowane lokaci ƴan Nijar muke kokowa da wannan cin hanci, to wannan cin hancin shine aka ba shugaban ƙasa. Saboda ko ya ga ana sace muku dukiya bai iya magana, ko ya ga ana tare muku dukiya bai iya magana. Yanzu ga wani ɗan audio da zan samu kaɗan ku saurara na wani sarki basarake na cikin departamakin Dogon Dutse, matakin da ya ɗauka. Kuma wannan matakin shi muke so duk sarakunan Nijar, duk sarakuna inda kuke, in kuna so ku kare al'ummar ku, irin wanga mataki na basaraken shi daidai ku ɗauka. Yanzu ku saurari matakin da wannan basaraken ya ɗauka. Basarake ne aka zo aka ka hari a cikin garin shi, ko kuma ana so a ka hari a cikin garin shi. Amma a cikin al'ummar garin nashi sai ya samu labarin akwai waɗanda tare da ƴan ta'adda.
Kuma tare da cikin garin suke. Sai ya fito ya ja kunnen al'umma, ya ce muddu aka ka hari a cikin gari na aka kashe min al'umma guda, to ku sani ku da a tare da ni, tunda da ku ne ake haɗa kai ana zakuwa ana kashe al'umma a cikin wannan yankin. Ya ce kakafinku na ba da umarnin talakawa wannan yankin in sun ka kama ku duk su kashe, saboda ku ne kuka kira ƴan ta'adda na wata yanki, kun ce ƴan ta'addan ba ɗiyanku ba ne, kun ce ƴan ta'addan ba al'umma ku ba ne, amma ku ke kiran ƴan ta'adda su zo su kashe al'ummar yanki na. Yace to muddu aka kashe mutum guda cikin wannan yankin, ku sani na ba talakawa na umarni duk su ƙarar da ku. Ku saurari odiyon dai ku ji. Kuma muna kira da duk wani basarake na ƙasar Niger ya ɗauki yayi kwaikwayo da irin wanga basaraken, ku ba da umarnin duk inda ƴan ta'adda suka ka hari suka taɓa mutanenku, to waɗanda adda sa hannu, waɗanda a tare da ku, tunda waɗanda a tare da ku suke ba da rahoto da ƴan ta'adda, a zo a kashe al'umma. Ba ma goyon bayan ta'addanci, ba ma goyon bayan ƴan ta'adda. Yanzu ku saurari dai wanga saƙon na basarake zuwa ga duk sarakunan Niger, ku san matakin da za ku ɗauka.
Saboda tsakani da Allah mu ma rayukanmu sun ɓaci fi sabilillahi, kuma mun harzuka tunda nan da Matankari akwai wani gari da aka ce ma Rijiyar Zangi, duka bai wuce kilo 5. Sun zo wurin suka nuna a ba su kuɗi, kuma akwai hillanin da sun yi shekara 40 cikin garin nan nasu ɓangare daban. Kuma hullani suka zo suka abin nan suka ci a ba su kuɗi. To mutanen garin suka yi reunion don sun ce kwana 2 za su dawo su amshi kuɗin. To tsakani da Allah rayukan mutane sun ɓaci, tunda akwai alaman waɗannan Fulanin suna ba su hannu. Don hatta wa'yan gama akwai wanda yake kira yake ce musu ga sozawa nan tahe, ga sozawa nan tahe, bai sani ba akwai wani kusa gare, kawai sai wannan ya riƙe shi. Shi an kame shi, ya kame shi ya mirɗe ya ce suwa na haka kira kana ce ma ga sozawa, ga sozawa. Ka gani tare da yan gida na ake. Mutane sun lalace mala. Mutum ya zaɓi kuɗi akan rayuwar shi da rayuwar ɗan uwan shi musulmi, akan rayuwar shi, akan abin da rabta ta ɓaci, baka da lokacin da zaka ci wannan abin ko da ka same shi. Ka gani kuma zama inda kake ma bai yiwuwa ko da ba kashe ka ba. Kana ɗan gari ka ba ɓarayi hannu, 'yan ta'adda su kashe 'yan uwanka, su amshi kuɗin su a baka, rana ta ɓaci an same ka ko an sake ka, ya za ka zama wurin? To mutanen gari suka yi reunion suka ci tsakani da Allah in aka dawo garin su aka ci za a amsa kuɗi har aka kashe mutum guda. Jagoran garin ya ce to shi da kanshi ya ba da izinin bihillacin da annan sama da shekara 40 tun daga dattizawansu har jikokinsu da mata da maza bai son ya ga ko guda dare duk a kashe a yanki, shi zai kai kashi wurin iko. Suka je suka gaya ma sarkin Fulani, aka kere shi wurin furufe, ya ce a shi na ba da. Aka ce mai kaji labarin mutanen garin ka sun yi ranyo sun ce in aka zo aka kashe musu mutum suna kashe hillani. Ya ce a shi na ma ci haka nan, shi na ya ce a yi, ya ce in liƙe shi za a yi tun yanzu a liƙe shi. Shi na ya ce in aka zo gida garin shi aka kashe mai mutum guda, to duk hillanin da annan in ba an kashe su ba ne ko sun tashi sun bar wurin kafin a ƙura talawa, shi na ya ce ko jariri ka a bari a kashe. Ya ce mafurufe, ya ce shi in yanzu za a kashe kwasu shi kenan amma wuce da shi, wannan doka ya bashe ta kuma ba ta tashi.
To, 'yan Nijar, muna fatan kun saurari saƙo na basarake na cikin departamakin Dogon Dutse wanda ya ba da da al'ummar shi. To irin wanga saƙon shine addaidai muke kira da duk sarakunan Nijar ku sa ido. Ta'addancin da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar, sarakunan Nijar in kun yi niyya zai ka ƙarshe. Amma mi sai kun ba da ranku, sai kun ba da dukiyarku, sai kun ba da lokacinku, wannan ta'addancin zai iya ka ƙarshe. Sai kun kuma fidda tsoro. Muddin ba ku fidda tsoro ba, ba ku fidda sa son zuciya ba, to ta'addanci ba zai ƙare ba a ƙasar Nijar. Wanga basaraken ya yi matuƙar ƙoƙari, muna jinjina mai, kuma muna ba da goyon baya, kuma muna kira ƴan wannan yankin su goya mai baya tunda ran shi ne.